Ni da yayana, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Kina tunanin dan kin ƙi bi na barrack ɗinmu damuwa zan yi? Ke ce a cikin matsala. Ko yanzu na je, zan tarar da Halima na jira na. Saboda haka, ni na ji daɗi ma da Abba ya ce ki yi zaman ki gida. Sannan magana ta ƙarshe da ke shine, ki zo ki kwashe tsummo karanki daga nan, zan rufe ɗakina. Dama tun kafin ya ƙarasa take share hawaye, wanda ta yi ta yi ta hana su zubowa abin ya faskara. Dole ta bar su suna zuba, tana gogewa. Ta rasa ma abin da za ta ce masa. Sai ta kama hanya za ta fita. Ya buga mata razananniyar tsawar da ta sanya ta juyo da sauri tana kallonsa. Jajayen idonsa ne a kanta ya ce, "Ba ki ji abin da na ce ba ne? Ki zo ki kwashe tsummo karanki, ba na buƙatar komai naki a ɗakina." Jikinta a sanyaye ta zo ta wuce ta gaban shi. Ta shiga uwar ɗakin nashi, kai tsaye wardrobe ɗinsa ta nufa. Ta buɗe gefen da kayanta suke ta fara tattarowa tana zuba su cikin jaka. Tana yi tana kuka da shishsheƙa. Takaicin duniya duk ya ishe ta. Ji take kamar ta ce masa ta haƙura da karatun, za ta bi shi. Sai wata zuciyar ta ce kawai ki ƙyale shi. Idan ya gama fushin zai haƙura. Ke dai kawai ki mai da hankalinki kan karatunki, ya daina kiranki da 'yar ƙauye. Sai da ta kwashe kayanta kaf sannan ta zuge zip ɗin jakar. Ta ɗauka da ƙyar ta zo ta wuce shi. Ya bi ta da harara yana yamutsa fuskarsa. Bayanta ya bi da jakar kayan shi, ya kulle ɗakin. Yana kallonta tana ta kicin-kicin da jakar kayan nata. Ya yi mata banza. Kai tsaye motarsa ya nufa, ita kuma ta nufi cikin gidan da jakar kayanta. Jikinta duk ya yi sanyi. Kwata-kwata ba ta ƙaunar ɓacin ransa. Duk sanda ya yi mata irin wannan fushin, takan shiga halin damuwa da dana sani. Yau kwana 3 kenan da tafiyar Sadam. Kullum zai kira wayar Mama su gaisa, amma baya taɓa cewa ta bashi Sayyada. Fushi yake da ita sosai, wanda ko muryarta ma baya ƙaunar ya ji. Yau ma misalin 10:30 na safe ya kira wayar. A lokacin Mama na bedroom ɗinta tana wanka. Sayyada da Anty Luba na zaune a falo suna hira. Wayar Mama na kan kujera ajiye, kiran nasa ya shiga. Sayyada ita ce ke kusa da wayar. Tana dubawa ta ga nambar shi domin ta gane da sunan da Mama ta yi saving, wato Soja. Sai ta ƙi ɗaukar wayar, saboda tana gudun ya ɗauki wayar ya zage ta ko ya hantare ta. Wayar har ta katse, wani kiran ya ƙara shigowa. Anty Luba ta ce, "Sayyada, ke ce kike kusa da wayar, ki ɗauka mana." Sayyada ta girgiza kai tana taɓa bakinta. Anty Luba ta ce, "Kin duba kin ga wane ne?" Sayyada ta kalli fuskar wayar ta ɗauka tana nuna mata. Cike da mamaki Anty Luba take kallonta ta ce, "Mijinki ne fa." Sayyada ta ce, "Ai shi yasa na ƙi ɗauka." Anty Luba ta ce, "Sayyada, kwana biyu na lura ba kwa jituwa da mijinki. Amma dai bari mu gama magana da shi a waya, sai na ji me ya haɗa ku." Lubabatu ta ɗaga wayar suka gaisa da juna ta ce, "Kana ta kiran waya sai ka ce wanda ya yi ajiya a gidan, ko ka manta wani abun ne?" Tana sane ta yi masa maganar. Ta ɗauka zai ce Sayyada ya manta, sai ta ji ya ce, "To ina ruwanki don na kira wayar mamana? Ina so na ji muryarta ne, kuma na ji lafiyarta." Ta ce, "Ko dai kana so ka ji lafiyar matarka shine kake wani ɓoyewa? Kawai ka ce kana son magana da Sayyada." Ya ce, "Wace ce Sayyada kuma? A wane gari take?" Anty Luba ta buɗe baki kamar yana gabanta ta ce, "Lallai ma Sadam, baka da kirki. Matar taka guda?" Ya sa dariya tare da faɗin, "To ai mantawa na yi, don na tambaya kuma sai ya zama laifi?" Ta ce, "Ba zai ma zama laifi ba Soja. Mama dai na ɗaki, shi ya sa ka ji ba ta ɗauki wayar ba. Nan ni da Sayyada ne, bari na ba ta wayar." "No, ki bari kawai, zan kira anjima." Sai ya kashe wayarsa ya bar ta da waya a hannu.
Sayyada ta goge guntun hawayen fuskarta ta ce, "Anty Liba, kin ga rashin mutuncin da ya Sadam ke min ko? Saboda kawai na ce ina so in ci gaba da karatu. Abba ya amince, shi ne yake jin haushina. Wayar da Yaya Suleiman ya siya mana ya ƙwace, yau kwana 4 kenan." Anty Liba ta ce, "Gaskiya Sadam bai kyauta ba. Ai ba a haka. Kuma ni ban ga laifinki ba don kin ce kina son ki ci gaba da karatu. Kawai dai don ya yi wa abin mummunar fahimta ne. Amma ki yi haƙuri, insha Allah komai zai daidaita. Fushi yake, idan ya gama dole zai dawo yana neman shiri." Sayyada ta ce, "Lallai Anty Liba, kamar baki san waye Sadam ba, gurin zuciya. Ai ni na san ba zai zo yana bani haƙuri ba. Shi fa komai nasa shi ne daidai. Yanzu ma dan Abba ya sa baki ne, da tuni ya tafi da ni barrack ɗinsu." Anty Liba ta ce, "Kin ga kuma, ni inda ni ce ke, yarda zan yi mu tafi tare, domin in kula da shi da buƙatunsa. Gaskiya an shiga haƙƙinsa da yawa. Kar fa ki manta da cewar ke amarya ce, kina kan lokacinki ne." Sayyada ta yi shiru, tana nazarin maganar Anty Liba. Gaskiya kuma da wannan, don ita ma kwanaki 3 da ta yi, ta yi su ne cikin kaɗaici da damuwa. Ta riga ta saba kwanciya a jikinsa, kuma kafin su yi bacci sai sun yi rungume-rungume. Kaɗaici da sha'awa su ne kawai suke damunta. Sadam na sane ya ƙi sauraron Sayyada, duk don ya nuna mata ɓacin ransa, ya sa yake share ta. Amma kullum da sha'awarta yake kwana yake tashi. Aiki yana yin sa ne da tunaninta, duk daren duniya cikin mafarkinta yake, ga shi har ya raba ta da budurcinta. Akwai ranar da ya yi mafarki, ga shi Sayyada ta haifar masa yaro mai kama da shi sak. Ranar yini ya yi a kwance yana tunani. Ko ya je can family house nasu ne, ya lallaɓa ya kusance ta. Inda rabo, sai ta haifar masa wannan yaron. Sashe na zuciyarsa ya ce, "Ka saurara tukunna, ka ɗauke kanka daga kan yarinyar. Ka bari har sai ta san mahimmancin ka tukunna." Yau ta kama Asabar, ranar hutu ga ma'aikata. Sayyada ta tashi da farin ciki da walwala. Yau suna sanya ran ganin Sadam ya zo weekend gida. Domin haka ya ce, duk ranakun Asabar da Lahadi zai zo ya kwana 2 sai ya koma. Sayyada tun safe ta yi kwalliya cikin wani Swiss lace baƙi da ratsin ja. Ya yi mata kyau sosai. Ta gyara gashinta ya sauka bayanta. Ta fito falo ta zauna. Nan Anty Liba ta dinga tsokanarta, wai ta ci kwalliya tana jiran Sadam. To za ta gaji da jira, don ya kira ta a waya ya ce ba zai zo ba. Sayyada dai dariya take yi ba ta ce komai ba. Mama na jin su tana musu dariya. To har kusan ƙarfe 5 na yamma babu labarin Sadam, babu dalilinsa. Sayyada ta yi kamar ta fashe da kuka saboda baƙin ciki. Hajiya Fatsima sai faɗa take yi ta ce, Anty Liba ta kira shi a waya ta ji shin zai zo ko ba zai zo ba. Ai kuwa ana kiran shi ya tabbatar musu da cewar bai zuwa gaba ɗaya. Sai wani satin. Sayyada ta ji wani dunƙulelen abu ya tokare mata a ƙirji. Miƙewa ta yi ta shige ɗaki ta faɗa kan gado tana kukan baƙin ciki. A hankali Anty Lubabatu ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Sayyada ta miƙe zaune da sauri ta hau goge hawayen fuskarta. Anty Liba ta zauna tana fuskantar ta a nutse ta ce, "Sayyada, ɗaki kika shigo kina kuka?" Sayyada ta hau yaƙe tana girgiza kai. Anty Liba ta yi murmushi ta ce, "Ni fa Sayyada tun farko laifinki na gani wallahi. Kan me yasa za ki nuna wa su Abba ke cewar ba za ki bi mijinki ba? Kika san dalilin da ya sanya ya ce zai tafi da ke gurin aikinsu? Ko babu komai, shi namiji ne, dole akwai buƙatar mace a tare da shi. Me zai sanya ki tauye masa haƙƙi? Dole ke ma haƙƙinsa ya kama ki. Tun da gashi nan na ga kin kasa sukuni sai damuwa kike yi kina kuka. Ni dai shawarar da zan baki shine, idan ya yi hutu wani satin, ki lallaɓa ki bi shi kawai." Ta ɗago kanta da sauri tana kallon Anty Liba ta ce, "Anty, makarantar fa?"
Kin ga ya Suleiman har ya je can Dabi, ya karɓo takarduna ya gama komai. Zan fara zuwa. Anty Liba ta ce, ina ganin tunda Abba ya sanya baki kan karatunki, to ko kin Abba ya sanya baki kan karatunki, to ko kin koma bariki da zama za ki ci gaba da zuwa. Ai zafi biyu kuka haɗa wa Sadam. Ni dan ya yi fushi bai bani haushi ba. Kin ƙi bin sa, gashi kuma kin haɗa shi da Abba ya amincewa buƙatarki a sanda bai shirya ba. Kin ga kuwa dole ya yi fushi da ke. Sayyada ta yi shiru tana nazarin maganar Anty Liba. Gaskiya haka ne, dole Sadam ya ji haushin abin da ta yi. To yanzu meye shawara? Gaskiya tana son mijinta, kuma tana kewarsa, tana sha'awar jin ɗumin jikinsa, kuma tana son makarantarta. Shin wanne za ta ɗauka a ciki? Miji ko karatu? Suleiman ne ya shigo ɗakin. Anty Liba ta amsa sallamarsa tana masa barka da zuwa. Sule mai ido a tsakarka ya dinga bin ta da kallon sha'awa. Anty Liba ta yi ɓulɓul da ita, ta cika irin ta masu jego. Fatarta ta yi luwai-luwai. Sosai ya ji sha'awar matar shi ta kama shi. Kusa da ita ya zauna, jikinsu na gogayya. Sayyada ta ɗauke kanta tana gaishe shi. Ya amsa ya ce, wace shawara kuke yi ne kuka kulle ɗaki? Anty Liba ta ce, muna magana ne kan rashin zuwan Sadam a wannan satin. Sayyada ta damu. Shi ne nake rarrashinta, na ce kawai wani satin idan ya zo ta haƙura ta bi shi. Suleiman ya watsa mata harara ya ce, ke kin san illar zama wannan gurin kuwa? Liba ta ce, na sani. To amma su sauran matan da ke zaune a gurin, me ya kama su? Ya ce, Sayyada ba za ta je bariki ta zauna ba. Su ma waɗanda suke zaune a cikin bariki, mafi yawancinsu ba 'yan gari ba ne. Su ke ɗauko iyalinsu su zauna. Ita kuwa tana da mu a kusa, me zai sanya ta je ta zauna cikin kafurai? Shi Sadam ɗin shi ne zai dinga zuwa mata duk sati, shi ne magana. Anty Liba ta ce, sai nake ganin kamar an shiga haƙƙin soja wallahi. Mutum da matar shi, amma ku hana ya ɗauka? Suleiman ya ce, ni ma ai kin shiga haƙƙina. Zaman me kike a nan tunda dai kin ji sauƙi, ba sai ki koma ɗakin ki ba? Ta ce, ka cire wannan magana. Ni ai haihuwa na yi, kuma ƙa'ida sai na yi kwana 40 sannan. Shi kuwa Sadam fa, amarya guda aka ɗauke masa. An shiga haƙƙinsa da yawa. Ya ce rabu da shi, idan ya damu da ita zai zo. Ai ke Sayyada, kar ki wani ɗaga hankalinki. Na riga na gama miki komai. Insha Allah sati mai zuwa za ki fara zuwa makaranta. Sai ki zaɓi abin da kike so ki karanta. Sayyada ta ce, na gode sosai Yayi Suleiman. Ya ce, kar ki damu. Dama na faɗa miki zan tsaya miki ki yi karatu. Ke dai ki riƙe alƙawarin da kika ɗaukar min. Ta ce, to Yayi Suleiman. Miƙewa ta yi ta fita daga ɗakin. Sule na ganin Sayyada ta fita sai ya rungumo Liba yana tattaɓa ta. Ai kuwa ta ture shi tana hararsa ta ce, kai da baka san haihuwa ne ba, ina kai ina wannan harkar, har sai dai kaga ana yi. Ta kama hanya ta yi ficewarta. Ya bi ta da kallo cikin tsantsar sha'awa. Lallai in dai sai ya haihu sannan za ta bari ya taɓa jikinta. To kuwa sai dai ya haƙura, domin shi kam baya buƙatar haihuwa a kurkusa. Ya fi so ya tsinkari duniyarsa da tsinke. Ya ci zamaninsa sosai, in ya so idan ma zai haihu sai ya haihu. To haka rayuwa ta yi ta tafiya. Sayyada ta soma zuwa makaranta, wanda Suleiman yake sintirin kai ta ya kuma ɗauko ta. Sosai Sayyada ta ga bambancin wayewa da mutanen Dabi da Kaduna. 'Yan mata masu aji da gayu da su ta dinga karo. Magana ɗaya sai an sanyo mata Turanci. Shiru take yi idan bata fahimta ba. Wata maganar kuma idan ta gane abin da take nufi, sai ta ba da amsa. Sayyada tana karantar aikin jarida, domin shi ne burinta, ta ji ta gidan rediyo tana labarai, ko kuma ta ga ana nuna ta a TV tana labarai. Wannan ɓangaren na matuƙar burge ta. To ganin yanayin ɗaliban makarantar da wayewarsu, ya sanya ita ma ta mayar da hankalinta gurin ganin ta cimma burinta. Karatu sati guda da fara zuwanta makaranta.
Ta soma sauyawa, hankali da natsuwa ya soma zuwa jikinta. Ta haɗu da wata ƙawa Salaha, wacce jininsu ya zo ɗaya da ita. Tare suke zama guri guda su yi karatunsu. Haɗuwarta Salaha ya sa ta san abubuwa da yawa, domin dai Salaha irin matan nan ne masu sauƙin kai, ba ta da mugunta, tana koya wa Sayyada abubuwa da dama. To amma fa Salaha ba ta taɓa sanin Sayyada na da aure ba, ita ma Sayyadar ba ta taɓa faɗa mata ba. Ita kuma Salahar kullum cikin hirar saurayinta take, Abdul, wanda saura wata 4 kacal a ɗaura musu aure da shi. Don wata ran ma shi ne yake zuwa ɗaukar ta daga makaranta. Yau kimanin sati 6 kenan da tafiyar Sadam, ko da wasa bai tako ƙofar shi gidan ba. Mama har ta gaji da faɗa ta haƙura. Idan ya kira waya ma sai ta ƙi ɗauka ta ƙyale shi. Sai dai ya turo text message. Wannan ma ba ta dubawa. Sayyada ce mai laluben wayar ta yi ta karanta text ɗin shi. Cikin dukkanin text ɗin da yake aiko wa maman nashi, ba ta taɓa cin karo da wanda ya ambaci sunanta ba. Idan baƙin ciki ya ciyo ta, sai ta kulle kanta a ɗaki ta ci kuka ta ƙoshi. Ga Anty Lubabatu mai ɗebe mata kewa ta koma ɗakinta, sai ita kaɗai da mama. Don mai aikinsu idan ta gama komai tafiya take yi. Sayyada sai ta fara rama a tsaitsaye, saboda tunanin Sadam ɗin da kewarsa ya soma taɓa lafiyarta. Mama dai duk tana hankalce da ita. Ta gaji da wannan abu, dole ta samu abbansu ta shaida masa halin da ake ciki, saboda kada yarinyar mutane ta shiga cikin wani hali. Alhaji Auwal na dawowa daga kasuwa bayan ya ci abinci. Mama ta shaida masa cewar tun fa tafiyar Sadam ɗin yau tsawon sati 6 bai zo ba, gashi matar shi na ƙoƙarin shiga wani hali. Alhaji Auwal ya cika da mamaki ya ce, "Sati 3 da suka wuce ya zo har kasuwa ya shaida min da cewar za su yi tafiya zuwa Maiduguri domin bincike, kuma za su ɗauki kimanin sati guda ba su dawo ba. Duk a tunanina ya shaida muku kamar yadda ya shaida min da tafiyar." Mama ta ce, "Ai ni fushi na yi na daina ɗaukar wayarsa. Text ɗinsa ma idan ya turo ba na karantawa, amma bari na duba wayar na gani." Ai kuwa tana duba wayar ta ga text ɗin shi inda yake shaida mata cewar ta yi masa addu'a, suna Maiduguri binciken wani ƙauye. Abun mamaki, sai ta ga an ba shi amsa da cewar, "To yarona, Allah ya tsare min kai a duk inda kake, ya tsare gabanka da bayanka, ya kuma dawo da kai lafiya." Mama jikinta ya yi sanyi, ta san ba kowa ne zai ba shi wannan amsar ba sai Sayyada. A take ta ji ƙaunar yarinyar ta sake shiga ranta. Babu shakka, Sayyada na ƙaunar yaronta, tana masa so na fi sabilillahi. Sai ta ɗaga waya ta fara kiransa, sai dai kash, inda yake sam babu network. Kiran duniya wayar na katsewa. Dole ta haƙura ta bari sai an jima sai ta ƙara gwada kiransa. Har dare mama na aikin abu ɗaya. Wayar Sadam ta ƙi shiga. Mama hankalinta ya tashi, sai ta soma ƙananan hawaye a fakaice tana gogewa. Yanzu hankalinta duk ya koma kan ɗan nata. Ko cikin wane hali yake, oho. Sayyada kam ai ta fi mama shiga damuwa. Motsi kaɗan ƙwalla za ta ciko idonta ta goge, sam ba ta son kowa ya gani. Cikin wannan yanayin Sule ya shigo ya same su. Nan mahaifiyar tasu ke shaida masa halin da ake ciki. Sam bai wani nuna damuwarsa kan lamarin ba ya ce, "Don Allah ku kwantar da hankalinku. Sadam dai ba yaro ba ne, kuma Hausawa na cewa lafiya ita ke ɓuya. Yanzu idan da wani abin ya faru da su, to da tuni an sanar da cewar sojojin da aka tura bincike garin Maiduguri sun samu matsala, suna nan lafiya. Haka yanayin aikinsu yake." Wannan magana da Sule ya yi ita ta sanya Hajiya Fatsima ta ɗan samu natsuwa. Ita kuma Sayyada, ganin yadda ya nuna halin ko-in-kula da al'amarin, sai ya ba ta haushi. Ta dinga ji kamar ta kama shi da duka don baƙin ciki. Misalin ƙarfe 1 na dare Sayyada ta lallaɓo ta fito daga ɗakinta.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.